أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa na masallaci mai albarka, wasu masallacin Mamox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da yakun Allah yammacin Asabar 14 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 12 ga watan 11 miladiya ta 2022. Karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, muna babi na 43, babu ma ja'a fi saumi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake karantar da mu yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke yin azumi. A satin da ya gabata mun fassara hadisi guda ɗaya. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga hadisi na biyu da ke cikin wannan babin. Hadisi na biyu, Imam Tirmidhi ya ce haddathana Ali bin Juhrin haddathana Isma'il bin Ja'far an Humayd an Anas bin Malik annahu su'ila an saumin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik, Allah ƙara masa yadda, yake cewa an tambaye shi game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin azumi. Faqala, Anas sai yake cewa kana yasumu min ash-shahri hatta nara alla yuridu an yuftira minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumi tiryan tiryan, babu tsayawa a cikin wa kowane wata cikin watannin shekara, har ma sai muna ganin cewa har sai mun kai matakin da za mu na ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ajiye azumin nan ba, zai yi watan gaba ɗaya na azumi. Wa yuftiru, mazala kuma idan ya ajiye azumin ya fara cin abinci da rana, zai ta ci zai ta ci a wannan watan hatta nara Allah yuridu an yasuma minhu shay'an, har sai mu ce ma kai wannan watan fa da alama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ma ya azumi kwata kwata a cikin sa ba. Wa kunta la tasha'u an tarahu min al-layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan. Yake cewa ba zai taba yiwa a kowane ɓangaren dare, babu wani ɓangaren dare da zaka so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin sallah a cikin sa face sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a cikin sa. Wala na'iman, ko babu wani ɓangaren dare, farkon dare ne, tsakiyar dare ne, ƙarshen dare da zaka so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bacci face illa ra'aitahu na'iman, face sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin bacci a cikin sa. Wannan riwayar Anas tana karantar da mu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin azumin sa. Mun karanta irin wannan hadisin a baya, shine muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata yakan jera kwanaki masu tsawo, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, yana ta azumi, yana ta azumi, har sai sahabbai sun yi tsammanin cewa gaba ɗaya wannan watan azumi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, kuma can sai muga ya ajiye. In ya ajiye sai kuma fara tunanin to ko yaushe manzo Allah zai fara azumi, zai yi ta cin abincin shi kullum kullum yana cin abinci, har sai mu tsammanin a wannan watan ba zai azumi ba saboda tsawon kwanaki da yake ɗauka yake cin abinci. Da haka manzo Allah ya raba abun gwargwadon yadda buƙata take zuwa masa. A wani riwayar ya kawo cewa ba za ka taɓa so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a kowane ɓangaren dare ba face sai ka gan shi. Kenan a nan yana karantar da mu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa a dare yana raba dare bangarori. Kina akwai ɓangaren daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin bacci, akwai ɓangaren daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah. Shi yasa ya ce babu wani ɓangaren dare da zaka so ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin sallah face sai kaga yana sallah. Kenan wani lokacin zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon dare ne yake yin sallah, a ƙarshen dare bacci zai yi. Wani lokaci a ƙarshen dare ne zai yi sallar, to a farkon dare bacci zai yi. Ya raba rayuwarsa, daransa, wani ɓangaren ya kwanta ya huta ma jikinsa, wajen nan wajen laila libasan, wani ɓangaren ya kwanta ya bacci, wani ɓangaren kuma ya sallah, saboda jikinka ma da haƙƙi a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsarin da ba zai dame shi ba. Sannan malamai suka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah da daddare gwargwadon yadda dama ta samu gare shi. Idan ya ga cewa a yau Qiyamul lailinsa zai fi jin nishaɗi da damarsa ta fi samuwa ne a farkon dare, to a farkon dare zai yi. Idan kuma a tsakiyar dare ne zai fi samun nishaɗi da kuzari, to zai kwanta yayi baccinsa a farkon dare ya huta, ya rage gajiya, tsakiyar dare sai ya tashi. Idan kuma a ƙarshen dare ne zai fi nishaɗi, to sai ya yi bacci mai ɗan tsawo hakan nan dan gajiyar da ke jikinsa, bacci da ke damunsa ya zama ya lafa, in ya tashi ya zama babu wani bacci da zai zama dame shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa idan ɗayan ku yana jin bacci yana so ya sallar dare, manzo Allah ya ce je samu waje ya kwanta. Zai zo wani lokaci yana so ya addu'a, yana so ya karatun Qur'ani a sallar dare, sai ya tafi kuma yana tsinewa kansa, ko ya tafi yana yin addu'o'i da za su dame shi. A sannan malamai suka ce wannan maganar idan muka ɗauke ta za mu ga cewa za ta ɗan ci karo da maganar da wani hadisi na Aisha radiyallahu anha wadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya fara wata ibada to yana dogewa yana dawama a kanta. Kenan kaga sai mu ce in Annabi ya fara sallah, kamar misali yanzu asali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sallar nafila a bayan la'asar, amma saboda wata rana yayi baki a bayan azhar sai bai samu yayi sallar rawatib da ya saba yi bayan azhar ba, manzo Allah sai biya bashin ta a bayan la'asar. Daga nan kuma kawai sai ya ci gaba da yin sallah a bayan la'asar kullun kullun. To sai mu ce muka ɗauko wancan hadisin na Aisha radiyallahu anha wadda take cewa idan manzo Allah ya fara ibada a wani lokaci ci gaba yake baya tsayawa, sai a ce to yanzu ya nan kuma take cewa babu lokacin da zaka so ga manzo Allah yana sallah sai ka gan shi yana sallah, babu lokacin da zaka so gan shi yana bacci face sai ka gan shi yana bacci. Kenan in yayi sallah a farkon dare, abin da wannan ruwaya tana shi take ƙoƙarin nuna maka shi kenan zai ci gaba da yin sallah a farkon dare kullun kullun. In har ya taɓa yi a tsakiyar dare, to in ya fara ibada a wani lokaci ci gaba yake. Kenan sai kai tsammanin cewa zai ci gaba da yin ibadan ne a tsakiyar dare kullun kullun. In ka aka ce a wata rana yayi sallah ya mulin a ƙarshen dare, tsammanin ka zaka ce tunda in ya fara ibada a wani lokaci muayyan, wani lokaci takamamme, ci gaba yake baya tsayawa, to sai kai tunanin cewa zai ci gaba da sallah a ƙarshen dare ne kullun kullun ba zai tsaya ba. Anan sai malamai suka ce abin da hadisin na Aisha yake nunawa da wannan hadisin, suka ce babu cin karo. Ba wai cewa da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam misali yanzu ko da bayan la'asar da aka ce manzo Allah yana yin sallar nafila bayan la'asar, kaga ba zai yi ka ce idan misali muƙaddara a wancan lokacin manzo Allah yayi sallar la'asar ta farko da ya fara yin ta saboda baƙi da yayi ta ne misali ƙarfe 3:50, ai ba za ka ce kuma kullun kullun da ya doge yana yin nafila bayan la'asar 3:50 ba ne. Wata za ka samu kafin 3:50 ne, wata za ka samu bayan 3:50 din ne, amma dai duka sunan shi bayan me? Bayan la'asar. An fahimta kuwa? To suka ce ai to aya nan ma haka ne, dukka da farkon daren da tsakiyar daren da ƙarshen daren duka sunan shi qiyamul laili, kenan ya dawo mai nayi din. Da haka ba wai sai dole wani lokaci ta kamamme na bayan isha'in nan ƙarfe 8 8 8 haka zai, a'a ba wai haka ba. Abin da ake nufi shine a bayan dai ishan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge na yin wannan sallah har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A farkon rayuwarsa na faɗa a baya, na kama ganin Shaukani da ke cikin Awdar cewa farko farkon rayuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul layl sai ne a farkon dare da tsakiyar dare, ɗaiɗaikun lokuta yake a ƙarshen dare, amma dab da rasuwarsa sai mai da qiyamul layl sa galibi ta koma ƙarshen dare. Sannan malamai suka ce ko da yanzu idan ka duba sallar farilla da Allah madaukin sarki ya ɗaura mana, ai za ka ga tana da lokuta daban-daban. Akwai asbahi, akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. Da haka lokutan sallar da ita dukkan ta farilla sunanta. An gane? Dukkan ta ana ce mata sallah ce ta farilla. Da haka an ce ka tsaye da sallah, wa qimus sala, ku tsaye da sallah. Da haka wannan sallar asbahi na ciki, azhar na ciki, la'asar na ciki, magariba na ciki, isha na ciki, wasu su ɓangaren dare, wasu su ɓangaren yini. An gane tsarafayin nahari wa zulafan min al-layl, wani ɓangaren yini, wani ɓangaren dare, amma dukkan sirijin su farilla ake yi. To suka ce irin wannan ne shine dai sallar qiyamul layl manzon Allah din su ma sai ya raba su a cikin dare daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare. Kai daga san raba maka farilla daga farkon yini har zuwa wani ɓangaren dare. Sannan a tsarin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar da mu da sallarsa da azuminsa, malamai suka ce ya koyar da mu ibada madaidaiciya wajen sallarsa da azuminsa. Kaga a sallar qiyamul da zaka yi ya baka options da yawa. In kana so ka yi a farkon dare, zaɓinka; tsakiyar dare, zaɓinka; ƙarshen dare, zaɓinka. Inda yin cewa aka yi dolen dolen dole sai ƙarshen dare, kai kuma wannan lokacin ba za ka yi tashi ba, to kaga qiyamul ta haramta gare ka, ba za ka iya ba.
Idan aka ce kuma dolen dolen dole sai farkon dare, akwai wanda shi kuma daga saboda gajiyar da yake kwaso a wajen aiki, yana cin abinci a inda ya ci abinci a nan ma zai fara bacci. Shi kuma ba zai iya ba, amma zai iya yin baccin ƙarfe 8 9, ya gaji da baccin ƙarfe 4 sai ya farka ya kasa kowa baccin. Shi kuma ga right time da ya kace kiyal shine yaushe? Ƙarfe 4. To shi ma yana da damar yi. Wani kuma tsakar dare zai farka bacci ya kasa ɗaukan shi, sai a to kai ma tashi kai qiyamul laili. Wani kuma idan ya dan yi bacci kaɗan zai samu nishaɗi, tashi kai qiyamul laili. Haka manzo Allah sai ya bar mana wata dama yadda kowa ma zai iya yin ibada yadda yake so. Hakan nan azumi ma, in ka ga dama kai azumin a jere da yawa ka huta da yawa, ka ga dama ka rarraba, ka yi Litinin da Alhamis kwana 3 a kowane wata, ka yi yau gobe ka huta. Da haka duk abin da ba zai dame ka ba kawai ka ɗauka, musulunci yana da options ɗin su. Shi yasa kake ganin ɓangarorin azumin nafila ga sunan barcak wanda za mu ji su a cikin wannan babin ma da muke kai. Allah ya dacar da mu. Sheikh Salih Fauzan Fauzan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a rayuwarsa, tsarin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawaita azumin nafila. Manzo Allah mutum ne mai son azumi ƙwarai da gaske, yana azumin nafila sosai kuma yana so. To amma nan da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan jera azumi har mu yi tsammanin ba zai sha ruwa ba, ba zai aje azumin ba. Yace wannan idan manzo Allah ya ga yana da dama, yana da sarari, to sai ya ta azumi. Lokacin da kuma abubuwa shagulgula suka mar yawa, ko da ana cikin garin Madina, ka san akwai lokacin da activities za su maka yawa. To idan aka samu irin wannan yanayin da abubuwa sun yi yawa ƙwarai da gaske, manzo Allah sai kuma ya dakatar da azumin. Kaga kenan manzo Allah bai matsa wa kanshi ta yadda gangan jiki zai sha wahala ba, ga ayyuka masu yawa a kansa kuma sannan ga azumi. Da haka lokacin da akwai dama sai ya ta azumin a jere a jere, dan saboda expectation din mai yiwa zai iya yiwa wata ran a samu lokacin da ba za a samu daman yin azumin ba. Kenan kaga damar da ka samu, annabi na koyar da kai ka daure ka more ta, dan akwai ran da zaka so kai abin zai fi ƙarfin ka. Akwai shekarun da idan ka kai ko kana so kai azumin ba za ka iya ba. To amma idan ka doge ka jure lokacin da kake da sauran ƙuruciyarka, ka sabar wa kanka ibada, to sai a waye gari lokacin da kake da matsalar da ba za ka iya ba, lokacin yana yi sai Allah ya baka lada. Kaga tanan da kai a baya ya taimake ka. To irin wannan tsarin rayuwar manzo Allah ya ba mu. In manzo Allah na da sarari sai ya ta azumin sa, shagulgula sun murya kuma sai ya ajiye. Kaga kenan shagulgulan ma aikin addini yake yi. Da haka a lokacin da shagulgula suka yi yawa, to sai a ajiye azumin dan kada azumin ya zama ya dame shi, ya masa nauyi. To lokacin da kuma ya zama babu shagulgula da yawa kuma sai ya ta azumi gadan-gadan, saboda mai yiwa wataran ba zai samu irin wannan damar ba. Sannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu morar rada da Ubangiji ya baka. Allah madauki sai da ya baka wani yar dama, to dore ka more ta. Ana so ka mori daman ne, Salih Fauzan yake cewa ana so ka mori daman ne da bauta ga Allah da yi wa Allah da'a. Shi yasa manzo Allah ya ce ne matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas asihatu wal faragh. Abu ni'imomi guda biyu mutane da yawa a ciki sun faɗi. Za su in ababin jarrabawa za a yi, mutane da yawa sun faɗi. Daga ciki shine ranar lokaci da kuma lafiya da Ubangiji ya ba mu. To zaka tarar da lokaci da Allah madauki sarki ya ba wani abin da ya kamata ya more shi yadda ya dace, sai ka samu yana yin wasu abubuwa da ba za su amfane shi ba, la yusmin wa la yughni min jo, ba za su amfani da shi ba, ba za su masa wani abu na riba a rayuwarsa ko riba a lahirarsa ba. Da haka sai to yayi asarar lokacin a banza a wafi. To manzo Allah yana karantar da kai duk dama da ka samu daure ka more ta. Kana gida baka komai, kama azumi. Lokacin ayyukan ka fataucin ka ya kusa, ko lokacin makaranta ya kusa, to kuma kana ganin zaka yi azumin zaka takura, to sai ka bari ka ci gaba da wayancin ayyukan da aka duk dama ta samu sai ka dinga damawa. Allah madaukin sarki sai dinga baka lada. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu cewa a tsarin musulunci, za ma mu zo mu ji hadisai, a tsarin addinin musulunci ba a so ka shekara kana azumi. Ba a so a ce kullun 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 kai shekara ɗaya cir kullun sai kai azumi. Shi yasa kake ganin a ruwayar Anas da kenan sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai jera azumi na kwanaki masu yawa, can kuma sai ya bari, sai kuma yi kwanaki masu yawa baya azumi. Kaga wannan yana maka kenan Annabi baya taɓa yin shekara cir a jere na azumi. Wata ran yayi, wata ran ya bari, wata ran ya jera yana yi, wata ran kuma ya jera yana bari. Saboda yin azumi kullun kullun, manzo Allah ya ce irin mutumin da yake irin wannan azumin shi bai azumi ba kuma shi bai sha ruwa ba, la sama wala aftara. Shi bai azumin ba saboda ba bashi ladan azumin ba, kuma shi bai sha ruwa ba saboda ya zauna da yunwa. Kaga ya zama 2-0 kenan, babu azumin, babu ladan azumin. Shi bai samu ladan azumin ba kuma sannan azumin nashi bai yi ba, dan Allah madaukin sarki bai karɓa ba, a bashi lada ba, kuma shi bai sha ruwa ba tunda ya ce shi yana azumi.
Sannan malamai suka ce a koda yaushe ka dinga duba ɓangaren maslaha, mene kai a rayuwarka zai fi maka sauƙi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya auna sai ya ga yin azumin zai fi mar sauƙi, to azumin zai yi. An gana sanan? A yin azumin zai ba shi wahala, to kuma sai ya bari, sai wasu abubuwan da suka taso masa a yanzu. Da kullum Annabi na koyar da mu ana so ka dinga duba menene zai taimake ka kai a rayuwarka. Ko da babin ibada an kace ababen da suke wajibi farillai, akwai wanda za ka ga azumi ne zai fi ma sauƙi a rayuwarka, to sai kama azumi kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata. Hadisi na gaba, haddathana Mahmud bin Ghailan, haddathana Abu Dawud, haddathana Shu'bah, ana Abi Bishr qala sami'tu Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi azumi hatta na kula, har ma mukan kai matakin da za mu ce ma yuridu an yufdira minhu, manzo Allah ba zai sha ruwa a wannan kwanakin ba, kullun azumi zai dinga yi. Wa yufdiru, manzo Allah kuma yakan sha ruwa hatta na kula, har mukan ce ma yuridu an yasuma minhu, kai a wannan wata annabi alama ba zai azumi ba, kawai azumi watan nan gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai azumi ba. Wa ma sama shahran kamilan, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba azumtan wata cir, wata ɗaya kwana 29 ba ko kwana 30 ba, منذ qadima, tun da ya zo garin Madina, illa Ramadana, in banda wata Ramadana. Kenan babu wani da manzo Allah ya azumce shi gaba ɗayansa in banda Ramadana. Mu je gaba. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن أبي سلمة عن أم سلمة قالت، أبي سلمة يتي يا روتو daga Nana Ummu Salama Allah kara mata yadda take cewa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa sha'bana wa ramadana. Ummu Salama take cewa ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam na azumtan watanni guda biyu a jere ba dukkan su in banda watan Sha'aban da watan Ramadan. A wannan riwayar tana nuna cewa Annabi ya azumci Sha'abana duka, ya azumci Ramadana duka. Qala Abu Isa, Abu Isa Tirmizi yake cewa hadha isnadun sahihun, wannan isnadin zuwa ga Ummu Salama daga Abi Salama yana da inganci. Wa haka za qala ana Abi Salama ta an Ummi Salama, yana da isnadin da yake cewa ya rawaito hadisi daga Abi Salama zuwa ga Ummi Salama. Wa rawa hadha alhadith ghairu wahidin, wasu daga cikin ruwat sun rawaito wannan hadisin an Abi Salama daga shi wannan rawin da ya rawaito daga Ummi Salama, daga shi Abi Salama kenan, ana Aisha radiyallahu anha. Amma wannan karan da su ruwat din da suka rawaito daga shi Abi Salama sai ba su ce ana Abi Salama an Ummi Salama ba, sai suka ce ana Abi Salama an Aisha radiyallahu anha anin nabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yahtamilu an yakuna Abu Salama bin Abdurrahman qarrawa hadha alhadith an Aisha wa Ummi Salama jami'an anin nabi. Zai iya yiwa kenan shi Abi Salama ya ji wannan hadisin ta ɓangaren na Aisha, kuma ya ji shi ta ɓangaren Nana Ummu Salama radiyallahu anhuma ajma'in. Da haka kenan ya ji hadisin a hannun Nana Aisha, ya ji hadisin a hannun Nana Ummu Salama radiyallahu anhuma. Mu je gaba. حدثنا هناد حدثنا عبدة عن محمد بن عمرو حدثنا أبو سلمة عن عائشة قالت، نانا عائشة رضي الله عنها تكي تشيوا لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم fi shahrin, ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na azumtan azumi a wani wata ba akthara min siyamihi lillahi fi sha'bana, irin yadda naga yana azumtan azumi ma Allah madaukakin sarki a watan Sha'ban. Mazala naga yana Sha'ban, yana azumtan Sha'bana sosai fa. Kana yasumu Sha'bana illa qalilan, Annabi yana azumtan Sha'bana sai dan kwanaki kaɗan, kwana biyu uku hakan nan kawai zai bari a fara Ramadana. Kai ba ma kwana biyu uku ba, bal kana yasumuhu kullahu, kai gaba ɗaya ma Sha'bana yake azumta. In ka ɗauki wannan riwayar ta Aisha da riwayar Ummu Salama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtan wata biyu a jere, kaga tana nufi kenan Sha'bana da Ramadan duka ba. Wannan ruwaya da Aisha take cewa manzon Allah ban ga yana azumtan wani wata kwanaki masu yawa ba sai Sha'ban, sai 'yan kwanaki kaɗan da yake bari a Sha'ban baya azumta, sai da kai dukkan shi ma yake azumta kenan, dukkan shi me Sha'ban kenan. Wannan ruwaya ta nuna annabi yana azumta Sha'bana duka, da kuma ruwayar Ummu Salama da ke bai ma ta nuna cewa annabi na azumta Sha'bana duka.
To wannan yasa malamai suka tattauna game da wannan case ɗin. Me ake nufi da wannan hadisin na Aisha da Ummu Salama, da kuma ka hada da hadisin baya, hadisin farko da ke cikin babin, hadisin da muka yi fari, kaga mun karanta cewa kana yasumu hatta naqula qad sama wa yuftiru hatta naqula qad aftara. Qala wa ma sama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shahran kamilan منذ qadima illa Ramadana. Wannan ruwayar ta zuwa ga waye ce? Na Aisha radiyallahu anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai azumci tun da ya zo garin Madina, bai azumci wata shurba yana azumi gaba ɗaya watan complete na azumi ba sai Ramadana. Kaga in ka ɗauki wacce riwayar zaka ci to ya tana cin karo da wannan riwayar. Anan ta ce ya azumci Sha'bana duka, can kuma ta ce Ramadana ne kadai ya azumta duka tun da ya zo garin Madina. Kuma kaga na faɗi cewa Ramadana a garin Madina shekara ta biyu bayan hijira aka farlanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai malamai suka ce in ka kula ruwayoyin sun ɗan ci karo da juna, amma duk babu wani abin damuwa. A Shaukani a cikin al-Awtar a kitabu Siyam, babu ma ja'a fi sawmi Sha'ban, yayi magana akan azumin Sha'ban. Shaukani yayi babi su kutuma a kitabu Siyam da yake sharhin al-Awtar la sharhi Muntaka al-Akhbar na Abul Abbas ibn Taymiyyah, bab kakan Sheikh Ibn Taymiyyah kenan. To yayi shi kakan Ibn Taymiyyah yayi babi akan babu ma ja'a fi sawmi Sha'ban. Shaukani ya zo yana sharhin wannan babin a juzi na 4 shafi na 256, sai ya ce wannan ruwayan daga Nana Aisha radiyallahu anha, akwai ruwa take cewa fa innahu kana yasumuhu kullahu. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam na azumtan Sha'bana duka. Wata sake cewa bal kana yasumuhu kullahu. Tace kai tabbas fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar shi kullahu duka. Yace in ka duba wannan ruwayoyin, an gane da ruwayata da ke cewa kana yasumuhu illa qalilan, Annabi na azumtan Sha'bana sai 'yan kwanaki kaɗan. Wannan ruwayar da makaranta ta ƙarshe, 'yan kwanaki kaɗan yake ragewa. Sai ce dan za mu haɗa wa'annan ruwayoyin duka. Manganin malamai game da a haɗa wannan ruwayar suna da manganu kusan guda biyar. Magana ta fari shine abin da take nufi da cewa manzo Allah yana azumtan shi duka, tana nufi kina al-aksar, mafi yawan kwanakinsa. Dan Imam Tirmizi shi mai littafin Shama'il ya rawaito magana daga Ibn Mubarak cewa Balarabe yana da wani karin magana. Idan yanzu kai kwana 25, 26 kana azumtan wata, sai ya ce wani ai ka azumci watan duka. Amma a zahiri dukan ka azumta? Amma ka azumci mafi yawa. Sai ya ce ai ka azumci ma watan duka. Ka gane? Ko kai a Hausa kai ruwa ai muna yi. A ce wane ai abin nan ka cinye shi duka. Abinci ne mutum ya zo ya samu kana ci dan wake cikin kwano, sai ka bar ƙwaya bakwai ko takwas, sai ce ai ka cinye dan waken gaba ɗaya. To shi wannan guda bakwai din ba dan wake ba ne? Amma sai ce ka cinye shi ya nawa? Duka. Yana nufi kenan ka cinye shi kusan duka, dan kaɗan ka rage. To shine Balarabe na da wannan magana. Idan manzo Allah misali a Sha'ban yana yin kwana 27, 28, 26 yana azumi, to Balarabe sai ya ce kai yana ya azumce shi ma gaba ɗaya kawai. Dan kwanakin da ya bari yan ɗaiɗaiku ne kawai da kawai just ignore them. An gane ai decimals ne, ɗan 0.0 ne kawai, a ce bari a rounding up, mathematicians bari mu rounding up ba, eh kuma sai a rounding up. A shi sa sai a ce kawai ya azumce shi dukka. Wannan ce magana ta farko da malamai suka faɗa, suka ce ba wai ana tana nufin ya azumta gaba ɗaya kwana 29 kwana 30 ba, mafi yawan kwanaki kenan. Magana ta biyu, malamai suka ce faɗin na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtan shi gaba ɗaya, kuma ta ce a'a akwai 'yan kwanakin da baya azumta. Suka ce abin da ke nufi shine wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam taratan wa yasumu azamihi ukhra li'alla yatawahham annahu wajibun kulluhu ka Ramadan. Akwai shekarun da farko farkon musulunci, wasu malamai suka ce farko farkon musulunci Annabi yana azumtan Sha'aban complete. Yau ya yi buɗe bakin Sha'aban yau, an ga watan Ramadana gobe, me zai fara gobe? Ramadan. Kaga kenan yayi Sha'aban duka kuma zai Ramadan ma? To a farkon musulunci sai suka ce Annabi wal Allah yayi haka shekara ɗaya biyu uku haka misali. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu shekarun da suke sama sama ƙarshen rayuwarsa sai ya daina, saboda gudun kada mutane su yi tsammanin da Sha'aban da Ramadan dukkan azumta su wajibi ne. Kun gano sanan? Ruwaya da take cewa ya azumci Ramadan da Sha'aban gaba ɗaya a farkon yaushe?
Kuma shi riwayar Ummu Salama cewa manzo Allah ya azumci Ramadana da Sha'abana mutatabi'ain a jere, yana gama Sha'aban wa shiga ya fara Ramadan, tana nufi kina a farkon musulunci. To shine magana da wasu malamai suka yi. Mun ji magana ta biyu? Magana ta uku. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi selecting, zai dan ɗebo wasu 'yan kwanaki a farkon Sha'aban a goma farko, sai ya ɗan yi kamar uku, huɗu, biyar misali, sai ya bari. Goma tsakiya sai ya ɗebo wasu kwanaki ma ya uku, huɗu, biyar haka sai ya bari. Goman ƙarshe sai ya ɗebo uku, huɗu, biyar sai ya bari. Kaga kenan akwai wani ɓangaren watan Sha'aban da manzo Allah bai azumta ba? Ka iya cewa kenan kowane ɓangare annar na Sha'aban, farkonsa, tsakiyarsa, ƙarshensa, annabi ya yi azumi kenan, duka annabi ya azumi a Sha'abana. Shine magana cewa ya sumuhu kullahu din, cewa da take kuma sai wasu ƴan kwanaki da yake bari shine ƴan kwanakin da baya azumi kenan a cikin su. Mun ji magana ta uku? Magana ta huɗu. Wasu malamai suka ce a'a, magana ta din ta nuna makura ne. Ta nuna makura. Ka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaran jiya gama Sha'aban. Yau ana tsammanin za a ga wata. To ba a ga watan ba, goben shi sai bai azumi ba. Da bai azumin ba gobe kuma sai aka ga watan, jibi sai tashi da azumi. Da haka sai ta kai makura wajen mai yiwa abin da ya hana shi yau din ma bai yin ba dan tsammanin ganin kawai sai ta ce kawai yana azumtar Sha'abanin duka, dan inda ba dan wannan tsammanin ba da yau din ma zai yi azumin kawai. Sai malamai suka ce mubalaga kaiwa makura ne wajen nuna yawan kwanakin da yake azumta, shi yasa ta ce yana azumtansa gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce ta ba da labarin farko abin da ya faru ne a musulunci, daga baya kuma sai ta ba da labarin abin da ya faru a ƙarshen musulunci. Shi yasa wata riwaya ta ce ya azumta gaba ɗaya farkon musulunci, wata riwayar kuma ta ce ya bar wasu 'yan kwanaki ƙarshe-ƙarshen musulunci. To, matsala ta biyu. Me hikimar da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware Sha'aban da yau da azumi mai yawa, duk da cewa kuma manzon Allah yake cewa afdalus siyam ba'da Ramadan siyamu shahrullahil? To, ka kula akwai tambaya nan? Annabi yake cewa bayan azumin watan Ramadana babu azumin da Allah madaukin sarki yake so ya ga bawa na yi sama da watan Allah da kuke kiran shi da suna Al-Muharram. Amma ba a rawaito manzo Allah yana azumtar Muharram duka ba. To me yasa kuma yake azumtar Sha'aban duka bayan wannan falalar bata kan Sha'aban? Kaga akwai ayat tambaya yi. Nan ma malamai sun yi maganganu daban-daban kusan guda biyar game da hikimar. Wasu malamai suka ce a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam hasali Ibn Battal yana da sharhin da yawa Sahih Bukhari, sharh Ibn Battal yana daga cikin sharhi na farko farko Sahih Bukhari. Yace a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon rayuwarsa ya kasance yana azumtan azumi uku a kowane wata, musamman lokacin da aka dawo garin Madina ya dage da wannan farko farko, abin nan afwan, kafin yayi hijira daga Makka ya koma Madina, da kuma farkon shekara farko zuwan shi garin Madina, da farko farkon shekarun zuwan sa Madina, shekara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, irin wannan farko farkon shekarun da to yana azumtan azumi uku a kowane wata. Muharram zai uku, Safar uku, Rabiul Awwal uku, Rabiul Sani, kowane wata yana azumtan salatu ayyam min kulli shahr. Zamu zo magana akan wannan hadisi insha Allah ta'ala a gaba. To idan aka samu wata shekarar tafiya yaƙe-yaƙe sun wa annabi yawa, an tafi yaƙe-yaƙe lokacin da ake yaƙe-yaƙe sosai, sai zama kusan kowane wata, wani lokacin ma za a yi wata biyu a jeji ba a dawo ba, an tafi yaƙe-yaƙe. Kaga wannan azumi uku ukun da annabi ya saba kenan ba zai samu daman yi ba. To sai zamanto wannan uku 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 ukun da ya kamata na a kowane wata sai a yi shekara cir bai samu yayi ba. So da shagulgulan yaƙe-yaƙe da shagulgulan addini, shagulgulan an gane a yi tafiye-tafiye bai yi ba. To wannan uku ukun sai ya haɗa su gaba ɗaya sai ya yi su a watan Sha'ban. Ka fahimce ni? Uku uku sau 10, 12, ba 36 ba? To annabin ya yi Sha'ban kwana 30, nawa ya rage masa? Kwana shida ne kawai ai. To uku kuma dama akwai na Ramadana, shi kuma Ramadana dama ba a yi shi, Ramadana ake yi. Shi yasa kuma a duk lissafi akwai kasir, akwai abin da baya yiwuwa duka. Ba lissafin ya fito ba? Wannan hadisi, wannan magana ta Ibn Battal tana da riwaya daga Tabarani a cikin Al-Awsat din shi, daga Nana Aisha radiyallahu anha. Take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu thalathata ayyamin min kulli shahrin. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance Yana azumtan kwanaki uku a kowane wata. Farubbama akhara dhalika hatta yajtami'a alaihi sawmu sana. Wani lokaci wannan azumi uku ukun da ya saba a kowane wata, wani lokaci duka ba zai samu yayi ba, har sai azumin shekara guda uku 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 na kowane wata su taru a kansa, ya shekara bai yi ba. Fa yasuma sha'abana, da haka kawai sai azumci sha'aban gaba ɗayansa kawai. Kenan wancan bashi uku ukun da ya saba yi ne, mun faɗa a farkon karatu cewa manzo Allah in ya fara ibada baya bari. Da haka kawai tunda ya saba, sai ya saba yana yi ya ɗaura kan shi zai yi dan kar ya yanke ibada tsakanin shi da Ubangiji, kawai sai ya biya bashi su a sha'abana duka. Wannan ruwayar tana da rauni saboda sanadin tana da rauni, saboda a cikin ruwayar akwai Abi Ya'la, malamai kuma suka ce yana da rauni ƙwarai da gaske. Wasu malamai suka ce a'a, yana azumtan sha'abana ne dan nuna girman Ramadana da ke gaban Sha'aban din. Mun fahimta? Kai kada kanka wani lokaci idan kana so ka nuna girman babba, sai ka nuna girman na kusa da shi dan ka nuna masa girman sa. Manzala sai ce Sha'abanu, azumin watan Sha'aban mana, li ta'zimi Ramadan, dan girmama Ramadana. Kaga yanzu annabi a wannan ruwaya na cewa ana azumtar Sha'aban dan girmama Ramadan, amma shi ma a cikin sanadinsa akwai rawi, dan akwai mai suna Sadaqata bin Musa, yana daga cikin mutumin da malamai suka ce laisa siqa, ba ingantacce, yana da rauni ƙwarai da gaske. Magana ta uku, wasu malamai suka ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka san mutane ne, ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa, a babin daraja da martaba ku ba irin sauran matayen mutane ba ne, in taqaitunna, amma kun kiyaye dokokin Allah. Amma a babin halitta irin matan kowa ne, suna al'ada kamar da matan kowa ke al'ada. An gane sannan shi yasa ga jami'a na Aisha radiyallahu anha manzo Allah ya sa nafisti kin yi al'ada ne, an gane ai, suna al'ada suna komai. To kwanakin da suke yin al'ada a kowane wata, sai ya zanto galibin matan sukan jinkirta biyan bashin azumin da suke shan shi a wayannan watannin saboda hidimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita gare su. To sai su bari su biya a Sha'aban, ana Sha'aban sai Ramadan. To shi kuma manzo Allah in ya ga matan gaba ɗayan suna biyan azumin da aka biyo su bashi a watannin baya a Sha'aban, sai shi ma ya ce ah to gagara ba su opportunity, suna azumi su ma, to shi ma kawai sai kama azumi. Kun fahimci karatun nan? Kaga kenan yana biyan azumin ne saboda matansa dukkan su ma na azumi, kawai shi ma sai ya dinga azumi. To da haka biyan da suke a Sha'ban, Aisha da kanta take cewa akan biyo ni bashi Ramadana, bana biyan sa har sai Sha'abana saboda shagulgulan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke kaina. Kaga kina take biyan azumin ta Sha'aban, shi ma sai yasa wasu malamai suka ce shi ma manzo Allah sai yake azumtan Sha'aban dan matan galibin su ma na azumi. Magana ta uku kenan. Magana ta huɗu, a azumin Ramadana farilla ne kamar da muka sani, na daga cikin rukunin musulunci guda biyar, farilla ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan azumci Sha'ban saboda kowace ibada da ka sani tana da rawatib ɗinta. Yanzu sallar asubahi na da rawatib, mun faɗa ba lokacin da muke magana akan sallar nafila. Azhar na da rawatib, la'asar ba ta da rawatib ita ita kadai, magariba na da rawatib, isha na da rawatib. To shi ma azumi sai aka masa wasu nafilfilu a gabansa da bayansa rawatib. Kafin kai azumi aka ce kai azumin Sha'ban, bayan ka gama Ramadan sai aka ce kai sita Shawwal. Da haka shi Sha'ban da Shawwal kaman rawatib ne na Ramadana. Me yasa to aka ce kai Sha'bana da yawa? Saboda jikinka ya saba da wanda zaka yi yawan shi, ya zama tunda yana da yawa jikinka ya saba dan kar ka jikata a lokacin da kake yin mai yawa. Shi kuma sita Shawwal sai aka ce ka ƙwaya shida saboda ai ka riga ka gama wanda yake dole, da haka wannan kaga ba sai ka yi da yawa ba, tunda wanda yake mai yawan ai ka riga ka gama shi a baya. Sai aka ce a farko kai da yawa, a ƙarshe kai kaɗan. Magana ta biyar, wasu malamai suka ce mutane yawanci suna gafala da azumtar Sha'ban, da yawa suna gafala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake azumtar Sha'ban da yawa dan yayi calling attention din mutane dan azumtar sa. Wannan maganar na da hadisi da yake cikin Nisa'i da Abu Dawud, Ibn Khuzaima ya inganta hadisin a cikin sa Ibn Khuzaima daga Usama yake cewa qultu ya Rasulullah, Usama ya ce nace ya manzon Allah, lima araka Tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Yace ya manzo Allah, me ya faru ne? Sauran watanni bana kana azumta su da yawa irin yadda kake azumtar Sha'ban, ya Rasulullah. Qala, manzo Allah sai ce zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu. Ai Sha'ban abin da yasa nake azumta shi da yawa, wani wata ne wanda mutane suna gafala da shi, baina Rajab wa Ramadan, yana tsakanin Rajab da Ramadan, da haka mutane suna shagalta da yawa da barin sa, da barin azumi. Shi yasa nake azumta da yawa dan yi calling attention din mutane. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal. Manzala ya ce ai wani wata ne wanda kuma akan daga ayyukan bayi ila rabbil alamina, zuwa ga ubangijin halittu. Fa uhibbu, da haka ni kuma sai nake so an yurfa amali, a daga aiki na zuwa ga Allah, wa ana sa'im, ina azumi. Wannan hadisi ingantacce na cikin Sahih Ibn Khuzaima, Abi Dawud ya inganta shi da Nisa'i. Da haka manzala yana azumta ne saboda a Sha'ban, wata ruwa ta ce a tsakiyar Sha'ban akan ɗau ayyukan bawa a kai wa Allah. Da haka manzo Allah ya ce shi yasa nake azumta shi dan a kai wa Allah aiki na kuma a gaya mishi ina azumi. Akwai riwayar da Ibn Abi Shayba ya fita a cikin Al-Musannaf daga Zaid ibn Aslam yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an saumi Rajab, game da azumin watan Rajab. Fa qala, Annabi sai yake cewa baina aina antum min Sha'ban, me kuke tambayan azumin Rajab bayan ga Sha'bana a gaban ku? Ku bar Rajab ku azumci Sha'bana, shine a gaban ku. Duk wata riwaya da ta zo take magana akan azumin Rajab, zaka samu riwaya ce da tana da rauni ƙwarai da gaske. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan ba ma tambaya bace, wani bawan Allah ne yana.